بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربكم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أئذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين, ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه, ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, a baya mun fara magana akan wato yanayin da muke ciki, kuma muka gane cewa zunubanmu na iya yin tasiri a rayuwarmu. A yau za mu yi karatu ne akan recovering from the unfortunate, warkewa daga yanayin da muke ciki, abin da bai kamata ba. Bai kamata mu zama a cikin yanayin da muke ciki ba. Maƙiyin Najeriya iya halin da zai sanya Najeriya a ciki kenan. Me ake so mu kai ga? Jiya da daddare mutane na shan ruwa a ƙofar gidansu, aka je aka kashe ɗan AIG ko DIG ne ko DIG, ɗan DIG. Yanzu dan Allah wannan yanayi abu ne wanda wani yake so ƙasar nan ta ci gaba a cikinsa a haka? Kuna son ƙasarku ta ci gaba da zama a haka? Ban ji ba. Ba masu. Recovering from the unfortunate. Wato, it may be factual to recommend that among our contemporary unfortunate is little presence of relationship between religion and moral values, ethics and profession, or even between faith and cardinal virtue. Wato, yana iya zama daidai mu ce daga cikin matsalolinmu da muke fuskantar su a yau waɗanda ba su dace ba, akwai ƙarancin alaƙa tsakanin addini da halayen ƙwarai.
Ko kuma tsakanin yin daidai da sana'a. Akwai abin da ake kira ethics a sana'a, yin daidai, wanda sana'an nan wato tana da wasu ƙa'idodi da ake kira su ne daidai. Kowace sana'a tana da shi, lauyanci na da shi, alƙalanci na da shi, siyasa na da shi, limanci na da, malanta na da abin da ake kira ethics. Rashin waɗannan a ƙasarmu shi ne ya sa kuka ga muna samun matsala. A ce ga sana'a amma babu halin ƙwarai na waɗannan sana'ar da ya kamata a ce an samu, ko kuma tsakanin imani da manya-manyan halayen ƙwarai, imani da manyan halin ƙwarai. Za ga mutum ana cewa mai addini ne amma babu halin ƙwarai. Our obligation in dealing with this wave is search for sustainable solution for changing the unpleasant negative narratives presenting ourselves in our contemporary socio-economic polity and security as incapacitated. Wajen abin da ya zama wajibi a kanmu wajen magance wannan yanayi, canja wannan yanayi, shine mu yi lalibe, mu nemo wato mafita wacce take mai ɗorewa wajen canja wannan mummunan yanayi da yake nuna mu, yake tallata mu a matsayin waɗanda suka kasa. Na taɓa yin wata kuɗuba kwanan nan ma na ga an dawo da ita, da nake cewa dukkanmu mun kasa. Sai na fara da kaina ni liman, na ce na kasa karantar da ku mahimmancin ran ɗan adam. Sannan na ce ku masu sauraro na kun kasa a matsayin iyaye. Sannan na ce 'yan siyasanmu sun kasa, sarakuna, malamai, kowa a ƙasan nan ya kasa matuƙar ba a daina kashe jama'a ba. Dole ne 'yan uwa mu tashi tsaye, idan ba a daina kashewa ba, to mu kuma ba za mu daina magana ba. Wallahi azim, da can a baya da nake yi ban san mahimmancin abin da nake yi din ba kamar yanzu. Yanzu ne na gane cewa ashe in Allah ya taimake ni na dage, to zan iya kawo sauyi a ƙasar nan. Kuma mu sauyinmu ba wai a sauya sunan jam'iyya ko wanda yake kan kujera, a mu dai ƙasarmu ta zauna lafiya. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba ruwanmu da siyasarka, jam'iyyarka ɗin me. Abin da ya dame mu shine ƙasarmu ta gyaru, kuma wallahi azim ƙasar nan ba za ta gyaru ba sai in mun yadda mun kasa kuma muna neman mu canja yanayi. Saboda haka dole ne mu canja yanayin da ya mai da mu waɗanda suka kasa a zamantakewa, a tattalin arziki. Don haka dole fa mu tuba. In ka yadda kana buƙatan ka tuba, to don Allah zan faɗi wannan addu'a wacce take ta tuba ce, lallai ne kai ma ka faɗe ta da niyyar kana so ƙasan nan mu tuba mu koma ga daidai don mu ci nasara. Allahumma
اللهم
anta rabbi
أنت ربي
la ilaha
لا إله
Illa anta.
إلا أنت.
Khalaqtani.
خلقتني.
Wa ana abduka.
وأنا عبدك.
Wa ana ala ahdika.
وأنا على عهدك.
Wa wa'dika.
ووعدك.
Mastata'at.
ما استطعت.
A'udhu bika.
أعوذ بك.
Min sharri ma sana'tu.
من شر ما صنعت.
Abu'u laka.
أبوء لك.
Bi ni'matika alayya.
بنعمتك علي.
Wa abu'u bi dhanbi.
وأبوء بذنبي.
Aghfir li.
اغفر لي.
Fa innahu.
فإنه.
La yaghfiru dhunuba.
لا يغفر الذنوب.
Illa anta.
إلا أنت.
Allah ya amsa mana. Ma'anar wannan ita ce, O Allah, you are my Lord. There is no deity worthy of worship except you. You have created me and I am your servant. I am on your covenant as much as I can be and awaiting for your promise. I seek refuge with you from the evil that I have committed. I admit your favor on me and admit my faults. So forgive me, for none except you forgives the sins. Wato cewa ake, ya Allah, kai ne Ubangijina, babu abin bautawa sai kai bisa cancanta, sai kai. Kai ne ka halicce ni, kuma ni bawanka ne. Ina nan akan alkawarinka kwatankwacin iyawata. Ina mai da al'amarin zunubi na, na yadda da laifin da na maka, na yadda da ni'imar da kamun, kuma na yadda da laifin da na aikata. Da ka ina neman ka gafarta mun, domin ba mai gafarta zunubi sai kai. Wannan shi suke kira sayyidul istighfari, shugaban neman gafara gaba ɗaya. Ya Allah, mun tuba, muna neman gafararka. ‘Yan uwa, lallai ne, wajibi ne mu yadda cewa ƙasan nan ta lalace ne saboda laifuffukanmu. Talakawa, ku gyara ayyukanku. Shugabanni, ku tashi tsaye ku yi aikinku. Jami'an tsaro su tashi tsaye su yi aikinsu. 'Yan siyasa su yi daidai. Matan cikin gida su yi abin da ya dace. Manya da ƙanana, kowa ya yi abin da ya daidai. Ba za mu bari ƙasanmu ta ci gaba da lalacewa ba. Objectives. Kun san wannan introduction muka yi, gabatarwa muka yi tun daga ranar da muka fara tafsiri na ɗaya da na biyu, yau ne na uku ko? To yau za mu bayyana menene muke so mu cimma, me muke so ka koya a tafsirin. Ba wai muna so ne mu tashi mu ta karanta Alkur'ani a ta fassarawa ba a ganewa ba. A me ka koya a wannan shekarar? Kaga mun ce muna so mu koyi halin ƙwarai. Shi yasa at the end of the tafsir we shall be able to define the term cardinal virtue. No different religious approach in identifying cardinal virtue. Three, the Islamic view of akhlaq or moral virtues. Four, know the importance of moral values, ethical values And cardinal values. Number five, establish the fact that cardinal virtues lead to self-esteem and brighter futures. Number six, know some degree of obligation in selecting mindset, attitude, and virtue. Number seven, identify motivational tools for acquiring virtue. Abubuwa bakwai muke so ka koya a wannan shekarar. Na ɗaya, ka iya ma bayanin menene ake nufi da al'akhlaqul fadila ko usulul akhlaqil fadila ko al'akhlaqu ko al'akhlaqul hasana. Duk wannan sunansu ne a Larabci, amma a Turance sai ka ce cardinal virtues. Na biyu, no different religious approach. Kasan kuma yanda addinai daban-daban suka yi ƙoƙarin su bayyana menene halin ƙwarai, wa'anne ne manyan halayen ƙwarai. In dai ka duba sauran addinai wajen Musulunci, in dai addinin yana da littafi, to za ga littafin nan akwai ɓangaren da ya yi maganan wasu halaye waɗanda su ne ake so mai addinin ya kamantu da su. Abin da ya sa na zaɓin karantar da mu waɗannan, saboda yanzu idan ka ɗauki waɗannan halayen, sai ka ga a littattafan addini duka muna da su. Amma idan ka zo kuma ka zauna kana mu'amala da masu addinin, sai ka ga suna kashe mutane. To ya aka yi? Mutum ne addininka ya ce ka ‘yanta ɗan adam, sai kuma kai ka je kana kashe mutane. Addininka ya ce ka ceci ɗan adam in zai shiga halaka, sai kai kuma ana kashe mutum kana kallo, baka damu ba, baka cece shi ba. Nan kuma an jima kaɗan sai ka zo kana jayayyan cewa ka fi kowa iya addini, kai ne mai addinin gaskiya. Don Allah, an yi daidai? To halin fa da Najeriya take ciki akan addini kenan. To in ka koma addinai daban-daban, kai har addinin Budda wanda Siddhartha Gautama ya kafa shi, har shi ya tabbatar da mahimmancin kirki. Ballantana kuma ka zo Musulunci ko Kiristanci ko Yahudanci ko Hinduism, duk wani addini ya karantar da kirki. Amma yau babu kirkin nan, kuma muna jayayyan cewa mu muka fi kowa addini. To sai kuma mun dawo mun duba, to a Musulunce idan aka ce kirki, me ake nufi? To kuma sai mu duba mahimmancin halayen ƙwarai da kuma kirki a wajen sana'a, abinda masu sana'a suka yadda su a wajensu, a sana'arsu, haka shine daidai. Na gaya muku akwai a na lauyanci, ko ka tambayi lauya, akwai ethics na law. Ka je ka nemi wanda yake alkali, akwai ethics na alƙalanci. Ka je ka nemi 'yan siyasa, akwai ethics na siyasa. Amma yau an juya an mayar da siyasa ta zama sana'ar yaudara, ƙarya, ha'inci, munafunci. Ba shi yake wahalar da mu ba? Kuma sai mun tabbatar da gaskiyan nan da take nuna cewa kirki shi yake kaiwa ga Self-esteem, ɗaukakar ɗan adam. Me yasa za ku zo kuna jayayya da wasu cewa kai kana so ka tabbatar masa ƙabilarka ta fi tashi daraja ko kuma addininka ya fi nashi? A'a, ku dawo ta hanyar ƙofar kirki tuku. Duk wanda ya fi ka kirki ya fi ka daraja. Ko a garin matsiyata mai kirki mutum maɗaukaki ne, haka ne ko ba haka ba? A tsakiyar mutanen banza mutumin kirki za ga ana daraja shi. Saboda haka mu zo kuma mu san cewa halayen ƙwarai su ne za su kai ga gobe mai haske. Rayuwarmu ni ban yadda cewa tana cikin haske ba, saboda ana kashe mutane. Ba haske a rayuwar da ake kashe mutane. Daka muna so ne mu lalubo hanyar da rayuwarmu za ta shiga cikin haske. 'Yan Najeriya ya zamana cewa za ka tashi cikin dare, ƙarfe 2n dare ka kama hanyar Kaduna. Yanzu ko mahaukaci yana kama hanyar Kaduna ƙarfe 12n dare? Ko 12 na rana ya tafi? To muna so a canja mana wannan yanayin. Ina fata ana fahimta. Kar ku damu da wai 'yan shiriri ta, a'a, kuna kan hanya wacce take ita ce turba. Waɗanda suka yadda cewa dole a canja yanayin ƙasar nan daga kashe-kashe zuwa zaman lafiya, to wallahi kuna kan hanya mai turba. Domin kuna so ne ku samar da gobe mai haske. Ko ba ku cimma nasara a rayuwarku ba, to za ‘ya'yanku za su ɗora. Mu foundation ɗin da muke yi kenan. Ko ba mu gama aikin nan da muka ɗauko ba, a yau in ka ce Nura ya dame ka, ka san wasu wai su Nura ne ya dame su. Don me yake da platform ɗin da ake jin shi duk sati? Platform ko ba za ka iya hanawa ba. Da wannan ma nake sanar da ku cewa in Allah ya yarda ranar Juma'a za mu buɗe sabon masallacin Juma'a. Yanzu nan muka dawo daga wajen ana sa carpet. Za a Islamic Center za a yi a wajen. Ba wai masallaci kawai ba, a'a, Islamic Center ne. Platform ba za ka iya hana bayin Allah platform ba. Kuma abin da muke faɗa yana taimakawa al'umma, al'ummar ƙasa suna addu'a. Jiya Reverend ya kira ni da daddare ya ce ya yi playing kuɗu ba ta a cocin shi. To ya za ka yi? Ya za ka yi da ni? Ya za ka yi da ni? Na yi huɗu ba a masallaci ka ji haushi, an je coci an yi playing ɗinta, waɗanda ba musulmi ba sun ce Allah ya mun albarka. Sun ce abin da ƙasan nan ya kamata fastoci su dinga da limamai su dinga faɗa kenan. Su ce a daina kashe mutane, su ce shugabanni su hana kashe mutane. Daka ba zan ji haushi don kai ka ji haushi ba, sai dai in tausaya ma. Sannan, know some degree of obligation in selecting mindset, attitude and virtue. Sannan ka gane kuma wajabcin da yake kanka na zaɓa wa kanka irin yadda ya kamata ka yi tunani, mindset da attitude ɗinka, yanayinka, halaye, ɗabi'unka, da kuma irin kirkin da ya kamata a ce kana da shi. Na ƙarshe, ka gano abubuwan da za su ingiza ka zuwa ga samun halin ƙwarai.
Mu ba so muke ka dinga gaba da wani ko kana rigima da wani ba. Mu ba ma koyar da gaba, ba ma koyar da rigima, ba ruwanmu da wannan. Abin da muke so ka yi shine ka zama mai amfanarwa, mai kirki, mai amfanarwa a unguwarku, a garinku. Ba ka zo ka dinga jayayyar addini har ka zo ka ɗau bindiga kana kashe mutane ba. Ba wannan muke so ba. Kashe-kashen nan mu ya ishe mu. Ɗazu ana hira da ni, na faɗa abin da na taɓa faɗan shi a ina tsammanin a wasu daga cikin karatuttukan da na yi ne na taɓa faɗa. Nake cewa